Barka da warhaka, barka da wannan lokaci. Suna na Fuad Umar, kuna sauraron mu live on Qibla FM. Wato Malam Sadiku Inuwa Zubairu ya ce wai Sheikh Abdul Jabbar wai heavyweight champion ne, sannan kuma yana kira wai use your political might, wai siyasan nan waɗanda yake suna fitinan adilai suna cikin siyasan, wai ku bi su cikin siyasan nan, ya so ku je ku ladabtar da su cikin wannan fieldin nan. Ya yi magana last week, gashi nan kuma ya rejoin mu yanzu nan Qibla FM. Za mu ci gaba da tattaunawar mu. Salamu alaikum, Malam Sadiku Inuwa wato Zubairu.
Wa alaikum salam wa rahmatullah, Malam Fuad da sauran jama'an duniya.
Ya kake? Muna fata ka ci sallah lafiya.
Alhamdulillah, Malam Fuad.
To gashi nan mun sake dawowa mu ci gaba da tattaunawar mu. Ka ce Sheikh Abdul Jabbar heavyweight champion ne. Ka ce waɗanda kuma suke zalunci, tunda kun gane kamar cikin siyasan suke irin wannan injustice nan, a bi su cikin wannan wasan siyasan nan, a je a ladabtar da su. Ka kira brothers and sisters, ka gaya musu muna live on Qibla FM yanzu nan. Za mu ci gaba da tattaunawar mu da Malam Sidiku Inuwa Zubairu. Let's go, mu have wannan discussion yanzu nan. Na'am, beautiful, beautiful. Malam Sadiku, ba da bata lokaci ba, ina son ka doki abin maganan nan ka tafi da mu wannan sha'anin siyasa. Ka ce wai ka yi nazari abin duka, mutanen da yake ba adilai ba ne sun yawa cikin siyasa. Ka ce adilai da ransu ke batawa duk lokacin da aka yi ake wannan rashin adalci. Ka ce su shiga cikin wannan siyasan nan domin su wanke wurin nan, a samu adilai su yi yawa cikin siyasan nan, ya so adalci ya prevail ko ina. Bismillah, ka doki abin magana ka ba mu delivery.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa afdalus salati wa atammu taslimi ala sayyidina wa nabiyyina wa habibina wa shafi'ina wa maulana Muhammad. Ashrafi halqillahi ajma'ina wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin.
Na'am, a gyara sayuwa. Ya yi buɗe da wannan addu'a, shi ya samu matsalar network, shi ya muna fata zai stabilize yanzu nan ya ci gaba da bayani. Mun samu wani delay ne, mun samu wani delay, shi yasa mun keep wannan shirin ya brief, ya so mun samu another time kuma mu zo mu ci gaba. Shi yasa wanda kuke sauraron mu on Qibla FM, ku stay right here. Bawan Allah gafa ha, wai ya yi lissafi da dama, ya ce wai cikin siyasan nan akwai wasu mutane sun shiga siyasan nan ne domin su fitine rayuwar mutane da yake adilai. Ya ce kuma adilan da kuma suka ki rashin adalci, wai ya kamata su san kaman ya kamata su shiga cikin wannan shanin wasan siyasan nan domin su gyara wurin nan, su wanga wanke wurin nan, ya so su bacin ransu. Amma in dai ba su shiga sun yi wannan ba, za su ci ransu ne kullum, za su kasance suna cikin cin rai kuma ba su gyara anything. Shi ya kamata su use wannan daman nan su shiga cikin siyasan. Malam Sidiku muna jiran shi ya zo mu ci gaba. Ya samu wannan matsala na networking shi, ya stabilize sannan ya mu proceed. Suna na Fuad Umar, kuna sauraron mu on Qibla FM. A shirye yake fawo, ya shirya sosai, amma yanzu wasu kila suna son su hana shi magana ne, shi sun fara disturbing shi da wasu kira-kira da sauransu, amma ban samani kamar sun dace ba, domin yadda ya yi niyya ya faffasa kwai, ban samani akwai wani dabarin da za su yi da shi da zai hana shi faffasa wannan kwai ba. Wannan faɗin gaskiya, ya fada gaskiya, mu ji gaskiya, mu bi gaskiya, shi na bin nan. In aka faɗi gaskiya, kana fata ne ka ji gaskiyan nan, ka bi gaskiyan nan, ka karɓi gaskiya. Kaka saura kuma ka ji gaskiya kuma kana wani kame-kame, kana wani now da ka ji gaskiyan nan, take it, ka karɓi wannan, ka karɓi gaskiyan nan. To shi ba wannan yana da energy na fadan gaskiya. Na Malam Sidiku a Inuwa Zubairu, a ci gaba da bayani on Qibla FM.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa salam.
Muna godiya wa Allah tsarkin sarki maɗaukaki wanda ya kaddara rayuwarmu ta kawo wannan lokaci. A hakika, kamar yadda muka faɗa a wancan karo da muka fara magana cewa lallai tunda mun gane mutanen nan ba Allah ne a ransu ba, kuma su duniyansu ne kawai ya dame su, kuma akan duniyansu sun zaɓi za su iya yin komai, sun yarda yadda jinenan kowa in dai su da iyalansu da 'ya'yansu za su samu daman kwashe dukiyan al'umma su je su ɓoye shi su taskance a wani waje. Don haka yanzu abin bai kai ya wuce a hana mu kyakkyawan ruwan sha, a hana mu kyakkyawan tsaro, a hana mu ababen more rayuwa. Yanzu ta kai ga addinin mu ake so a hana mu. To lallai tunda an zo wannan gaba, shine muke faɗa wa duniya cewa a wajen siyasa ya waje mana, kuma su waɗannan 'yan siyasa ɗin muna gaya musu su ne suka shigo da mu cikin siyasa, mu kuma da ƙarfin mulkin Allah za mu yi musu ritaya. Muna da dalili da Allah Tabaraka wa Ta'ala cikin Alƙur'ani ya bayyana mana yadda ake wato zaɓen shugaba na gari, ya bayyana mana yadda shugaba na gari yake gudanar da al'ummarsa. Ya tabbata cikin Alƙur'ani yayin da Annabi Sulaimanu alaihi salam ya waiwaya bai ga huda-huda ba, sai ya ce, "Me ya same ni ban ga huda-huda ba?" Ya ce, "Lallai sai ya zo min da hujja bayyananne da dalilai, in ba haka ba in azabtar da shi." Da huda-huda ya zo ya gaya wa Annabi Sulaimanu ya je wani kaza, ya ga kaza, ya ga kaza, ya ga wata jama'a ga irin mulkinsu, amma ga abin da suke bauta ma. Annabi Sulaimanu bai ce gaskiya kai ba, a ɗauke shi a bashi appointment, kamar yanda Bakel Meka Beka ne ko wane ne na Kano ya zo ya daddatse karatun Malam Abdul Jabbar ya kai wa gwamnati. Da gwamnati ta ji sai ta ce ai gaskiya, shikenan ya karɓa. Ba haka ka'ida yake ba. Annabi Sulaimanu ya nuna mana yadda ake yi. Da Bakari Bika ya yayyanke wayannan karatu ya kawo, da ka'ida abin da ya kamata jagororin Kano su ce, sai su ce, "Sananzur a sadaqta am kunta minal kazibin." Za mu duba mu gani shin gaskiya ka faɗa ko kuma ƙarya, kamar yadda Annabi Sulaimanu ya gaya wa shi da huda huda ya zo ya yi magana, sai Annabi Sulaimanu ya ce, "Sananzur a sadaqta am kunta minal kazibin." Za mu duba mu gani abinda ka faɗan nan gaskiya ne ko kuma ba haka ba ne. To haka ka'idan shugaba yake nagari. Duk shugaba na garin an zo an kawo masa labari, ba kawai yakan ɗauka ne ya yi hukunci ba, ba kuma yakan kore ba ne ya ce ba haka ba. A'a, in an kawo masa magana sai ya ce, "Sananzur a sadaqata am kunta minal kazibin." Jagororin siyasan Kano, da aka yi sharri wa Malam Abba, aka yayyanke karatu, aka jajjona, aka kawo musu, da suka ƙi cewa "Sananzur a sadaqta am kunta minal kazibin", sai muka gane cewa dama da bakin su aka yi, su suka sa a yi kuma da yaddan su aka yi. Don haka tun da dai haka siyasa take, mu kuma mu ba mu da kuɗi, ba mu da ƙarfi, ba mu da bindiga, ba mu da komi. Abinda muke da shi abubuwa ne guda biyu Allah ya hore mana wannan. Na farko, muna da carbinmu da za mu ɗauka mu hana azzalumai bacci cikin dare. Sannan kuma na biyu, muna da katin zaɓe, wanda wannan shine maganin daƙiƙin yaro. Duk daƙiƙancin ɗan siyasa yana jin yaren ƙuri'a. Mu kuma Allah ya tara mana ƙuri'an nan, don haka a shirye muke, za mu fito, za mu kada ƙuri'an mu ranar zaɓe, za mu kayar da waɗannan azzaluman gaba ɗaya. Muna gaya musu sun shigo da mu siyasa, ina ƙara nanata musu, mu kuma wallahi sai mun yi musu ritaya, ritaya irin na ba zato ba tsammani. Za mu mai da waɗannan 'yan siyasan za su koma tarihi, sai sun koma suna karanta labarin siyasa a jarida, kai idonsu sai ya koma yana dundumi, ba za su ma iya karanta jaridan ba, sai dai su zauna Ana lalubo rediyo ana karanta musu su ji. Su da siyasa sai mun share su a tarihin siyasar Najeriya. Ba da wani abu za mu yi ba, da ƙuri'unmu za mu kaɗa ƙuri'anmu, za mu tsare. Kuma ina tabbatar wa al'umman duniya a wannan karo su fito su yi zaɓe ƙwansu da ƙwarƙwata, ba wani ƙuri'an mu ƙwaya ɗaya da zai ciwon kai. An wuce lokacin da za a zo a yi mana wani dodorudo, a zauna a gindin tsamiya a shirya ƙuri'u a cusa a cikin akwati, ko kuma mu zaɓi wani abu a je a canza mana. Wallahi an wuce wannan wurin. Yanzu an zo lokacin da za mu zo ne mu jefa ƙuri'anmu, kuma mu zauna mu kare ƙuri'unmu, mu kasa, mu tsare, mu raka, mu jira a gaya mana cewa wayannan azzaluman sun faɗi. Wannan ne da ya sa mu taso mu zauna mu zo gida. Amma muna gaya musu ranar zaɓe wajibi ne za mu fito da taburmanmu ne da tukwanenmu da ɗan shinkafanmu da garin kwaki. A wurin za mu zo mu yi girkinmu, a wurin za mu ci, a wurin za mu yi sallah bayan mun kada ƙuri'an mu kuma kore su. Sannan bayan nan ina kira ga jagororin Ashabul Kahfi na duniya gaba ɗaya, hususan al'umman Najeriya, al'umman jama'an Ashabul Kahfi wanda suke jihar Kano da wanda suke sauran jihohin Najeriya. Ina jan hankalinsu lallai ya lallai su yi iya ƙoƙarinsu wajen wato kafa kwamitoci wanda za su shiga lungu da saƙo da ruga-ruga da karkara-karkara da dukkan inda aka san akwai wani ɗan adam da yake rayuwa a wannan wuri, a je a wayar da kansa lallai kada ya yi zuya zuciya ya ce ba zai yi zaɓe ba. Wannan karo zaɓe a wurinsa wajibi ne, addini ne. Saboda haka yanzu nake gane maganan da wani babban malamin Wahabiya ya taɓa faɗa a baya. Ni ba ina tare da maganan ne cewa wai jefa ƙuri'a ya fi sallah ba, ba ina tare da maganan nan ba ne, amma dai ina gaya wa al'umman duniya a daidai wannan gabar, jefa ƙuri'a da tsayawa da tsare ta, to lallai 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 addini ne. Don haka wajibi ne domin kwatan kai ne. Za mu kwaci kanmu, za mu nuna wa duniya mu ɗin nan ba taron tsintsiya ba ne ba shara. Kuma kamar yadda na ce, al'umman jihar Kano da al'umman sauran jihohin Najeriya, ina roƙonsu da su haɗa kwamitoci cikin sauri, maza a tashi a shiga lungu da saƙo a wayar da kan mutane, maza a je a yi katin zaɓe, maza maza a je a yi katin zaɓe, ba iya kawai magana da baki ba, a bi su gida gida. Wannan wajibi ne, aiki ne za mu yi wa addininmu, aiki za mu yi wa Annabi Muhammadu, aiki za mu yi wa 'ya'yan ɗakin Annabi. Don haka a je a gaya musu su fito su yi zaɓe. Ina kiran al'umman jihar Bauchi, ina kiran shi Alhaji Musa Santuraki Fali na Bauchi ya sa ya yi ƙoƙari ya haɗa, wato ya haɗa kwamitoci da za su shiga lungu da saƙo su wayar da kan al'umma. Ina kiran Malam Baffa Gombe ya yi iya ƙoƙarinsa wajen haɗa kwamitoci a jihar Gombe a shiga a wayar da kan al'umma. Ina kiran su Sheikh Buna, maza a haɗa kan al'umma, a haɗa kwamitoci su shiga su wayar da kan al'umma. Ina kiran duka sauran al'umma, a afuwan duka dai mutumin da yake masoyin Annabi ne, duka mutumin da yake ɗan Ashabul Kahfi ne, maza a koma jihohi a shirya kwamitoci a shiga lungu da saƙo domin wannan aiki, don wannan aiki wajibi ne. Sannan abu na gaba, muna gani yadda ministoci, waɗansu ministoci suke dafa wa wannan zalunci da ake yi wa Sheikh Abdul Jabbar. Muna gani, idonmu a buɗe yake, muna kallon su waɗannan ministocin, muna gaya musu su ma waɗannan ministoci, muna gaya musu wallahi sai mun share sunansu a diwanin siyasar Najeriya. Muna gaya wa ministocin da kuma su ba su dafa ma wancan ƙaryar ba, mu ya kamata su taimaka, amma suka zama lusarai, suka bari ake zaluntar mu. Su ma muna musu ahir, muna jan kunnen su, muna gaya musu su tashi kansu a bacci, su dafa ma gaskiya tun kafin wuri ya ƙure musu. Amma dai mu abin da muke faɗa shine muna da maganin daƙiƙin yaro da kuma maganin daƙiƙin tsoho, domin ƙuri'a ita ce dukkan yadda mutum ya kai da daƙiƙancinsa, duk zaman mutum ta tsono, duk kasancewansa ta ɓankwala, yana jin yaren ƙuri'a. In mun kama shi za mu karya shi ranar zaɓe, wallahi azimi ba za mu yadda ba. Don haka muna ƙara kira Muna ƙara jaddada wa dukkan jam'iyyu, dukkan jam'iyyu, sawa'un wannan jam'iyyan tsintsiya take da shi ko lema, a'a kayan daɗi take da shi ko zakara ko guduma ko mabuɗi ko matakala, ko wani irin logon jam'iyya take da shi, idan ta zalunci Malam Abdul Jabbar, wallahi sai mun kashe ta, sai mun karya ta, billahi lazi, sai mun rusa ta, sai mun dammare ta a doron ƙasa. Domin tunda siyasa ce, mu ma mun shigo fagen, za mu tsaya, za mu fito da mutanen kirki, za mu zaɓe su, za mu fito da adalai, mu mara musu baya, su zo su kada wannan, wato su kada waɗannan azzalumai, mu kori waɗannan azzalumai. Wannan addini ne haka. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce mana ba a saran mumuni sau biyu a rami ɗaya. Tunda sun sare mu mun gani, ba wani abin da za su gaya mana mu yadda, wallahi sai mun rama. Muna gaya musu ba mu yadda ba, kuma ba mu yadda ba, kuma ba za mu yadda ba. Ba mu yadda ba, ba mu yadda ba, kuma ba za mu yadda ba. Muna ƙara jaddada musu wannan ranan zaɓe su gaya wa kansu. Kuma kafin ranan zaɓe mun tattara dukkan hujjoji, sawa'un faifan dala ne, sawa'un sai da makabartu ne, ko kuma sai da rikicin filaye ne, ko kuma sai da masallaci ne, ko kuma duk da dukkan wani badakala, sawa'un ni ne wannan badakalan ko matata, ko kuma ɗana ne wannan badakalan, ranar siyasa sai jikinku ya gaya muku gaba ɗaya. Sai mun ruguza ku, sai mun tona muku asiri a filin zaɓe. Kuma wayannan hujjoji suna hannunmu, sai mun miƙa su wa hukumomi, kuma sai mun hana mutum fita ya gudu, sai mun rufe, sai mun sa an ƙwace fasfo ɗin mutum, mun hana shi fita wajen ƙasa, sai mun tabbatar an kama shi, sai kuma mun yi iyayenmu an hukunta shi. Na gaba, muna kira ga ƙungiyoyin sa kai na duniya ko kuma wayannan ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam, human rights, da muna jan hankalinsu, muna gaya musu su ji tsoron Allah. Mun sani suna iya ƙoƙarinsu, amma bai dace a ce ƙoƙarinsu ya taƙaita kawai akan mutanen da suka ci zarafin wani ko kuma suka taka hakkin wani siyasa ko kuma wani abu ba. Bai dace a ce su bar lamarin Malam Abdul Jabbar su yi shiru, su ki ɗaukan matakin da ya dace ba. Don haka shi ma ɗan adam ne, kuma su ƙungiyoyi ne na kare haƙƙin ɗan adam. Muna kiran su, wajibi ne su shigo cikin wannan lamari. Idan fa ba su shigo ba, kar fa su bari mu kuma lokacin da dama ta dawo hannunmu muka ce za mu kai ƙaran waɗannan azzalumai mu tilasta a hukunta su, kar fa su yadda mu gansu sun shigo kuma cikin nema musu haƙƙi. Kar fa mu gansu, tunda yanzu sun gagara shigowa su karɓi haƙƙin Malam Abdul Jabbar. Idan za su shigo su taya mu neman wannan haƙƙi, to fa ni'ima. Idan ba za su shigo ba, to babu komai, amma muna gaya musu, mu ma nan gaba fa za mu tashi neman fansa, za mu tashi ɗaukan fansa mu ma a shar'ance, za mu tilasta, za mu tabbatar an hukunta azzalumi. Kar fa mu gansu sun shigo sun ce za su dafa masa. In suka ce za su dafa masa, wallahi za mu haɗa da su da shi mu rusa, domin akan gaskiyar mu muke. Ba zai yiwu mu bari a yi wasa da Annabi Muhammadu ba, ba zai yiwu mu bari a yi wasa da 'ya'yan ɗakin Annabi ba, ba zai yiwu mu bari a yi wasa da Alƙur'ani ba, ba zai yiwu mu bari a yi wasa da masallacinmu ba. Saboda haka dukkan wannan zalunci, kusun binta da kazaza, mun sani, mun san zaluntar mu aka yi, mun san ƙarya aka mana. Ba zai taɓa yiwuwa ka hana mu addinin mu tsawon shekara guda, sannan kuma ka zo ka kama mana jagora ka kulle shi, wanda wallahi billahi wannan jagoran namu da aka kama aka kulle, ya kamata 'yan siyasar Najeriya su sani, 'yan siyasar Najeriya su sani, wannan malamin a gunmu, wannan malamin a gunmu, tsohon takalminsa, hancin takalminsa da ya tsinke, ina ƙara nanatawa a ji, hancin takalmin wannan malamin da ya tsinke ya fi duk 'yan siyasar Najeriya a gunmu, ya fi su duka. Don haka a kansa, wallahi tallahi, ko ciki ɗaya muka fito da ɗan siyasa, za mu hukunta shi ranar zaɓe. A kan wannan malami za mu hukunta duk ɗan siyasa ranar zaɓe. Ko dai mu ganka kana dafa ma gaskiya, ko kuma wallahi za ka rasa ƙuri'a a akwatinka. Za mu kayar da kai, za mu kayar da kai, kuma za mu kayar da kai.
Kuma ka sani, kayar da kai da zamu yi ba wai kawai shikenan ba. A in mun kayar da kai, abin da ka mana sai ya bibiye ka, wallahi sai ya bi ka. Saboda haka muna kira ga dukkan ministocin Najeriya, an rabu ne kashi biyu. Waɗansu suna dafa ma wannan zalunci, mun san su ɗayan biyun, wani daga gari kaza, wani daga gari kaza, mun sani, muna kuma kallon ku. Kuma ku dawo ku ce za ku tsaya takara a jihanku, wallahi za ku gane shi ne shayi ruwa ne. Ko da ba ku dawo kun tsaya takara ba, ina gaya muku, sunan ku ya ɓata kenan, babu ku, babu sake riƙe wani madafan iko, ba za mu yadda ba. Sannan kuma sauran wasu ministocin kuma sun ja bakin su sun yi shiru, ba su dafa mana ba, ba su dafa mana ba, to gara su. Amma sannan akwai ministoci da su kuma tsoro suke ji, tare suke da mu amma sun gagara taimakon mu. To duka waɗannan muna gaya muku, muna gaya muku, muna gaya muku, babu wanda ba mu karanta shi ba daga sama har kar. Kowanne mun karanta shi kafin mu fito wannan dagar, kafin mu fito wannan dagar sai da muka karanta kowa. Don haka yanzu mun fito, siyasa za mu yi, kuma za mu share dukkan wani azzalumi daga doron ƙasa a siyasance. A siyasance za mu share sunanka a siyasa, sai an daina ambatan ka in Allah yadda. Daga wata rana in an ce kaza, in an ce maka shi, sai ka fita da gudu. In an ce maka ga kujera, sai ka fita da gudu. In Allah ya yarda, nan gaba sai ka koma kana jin tsoron kujeran da kake kai. Abin da yasa na jingina maganan aya da hadisi, na faɗa tun wancan zama, aya da hadisi baya amfani ma waɗannan daƙiƙan mutanen. Idan da aya da hadisi na amfani, da yanzu Sheikh Abdul Jabbar yana kan kujera ne na zinari, da wayannan 'yan siyasan sun sa an masa kujeran zinari sun ɗora shi a kai, idan da aya da hadisi yana aiki. Domin wallahi duk ɗan siyasar Najeriya ya ji abin da bai taɓa ji ba a gun wannan malami. Duk lauyoyin Najeriya sun ji abin da ba su taɓa ji ba na ilimi a wajensa, da makiya da masoya, duk kowa ya ji abin da bai taɓa ji ba. Ya ji ilimi, ya ji ilimi, ya ji ilimi. Don haka inda Allah ne a ransu, da abin da su yi kenan. Saboda haka wayannan jagororin wanda duk suka zalunce mu nan ba su cancanci jagorancin al'umma ba, ba su cancanci su jagoranci ko da gidan kaji ba, ko da gidan kaji ne ba su cancanta ba, babu, ba su cancanta su jagoranta ba. Saboda dalilanmu mun gaya muku, Annabi Sulaimanu da ya jagoranci al'umma har da tsuntsaye a ciki, amma da ya duba bai ga tsuntsu ba, da tsuntsu ya zo ya kawo masa labari, ba har da tsuntsun yayi ba, ba yanka shi yayi ba, ba kuma girmama tsuntsun yayi ba, sai da ya faɗi sharaɗi, ya ce za mu duba mu gani abin da ka faɗa gaskiya ne ko ƙarya. Da waɗannan dabbobin malaman suka yi sharrin su suka zo, da da gaskiya a ranku sai ku ce za mu duba mu gani kun yi gaskiya ko kun yi ƙarya. Amma da yake ku ne kuka shirya, dama ku kuka aike su su yi, dama aikin ku suka yi. Don haka da ku da su rana kaɗan ya rage, ranan a watan biyun shekara mai kamawa, watan February kenan na shekara na 2023, sunan ku ya ɓata daga cikin diwanin 'yan siyasar Najeriya. Ku kam sai dai a riƙa ambatan ku cikin ɗaurauru waɗanda aka ɗaure su saboda sun yi zalunci, saboda sun cuci mutane, sun damfari al'umma, sun ruguza dukiyan jama'a, sun yi sata. Kuma muna da shi a kar, za mu kuma fito da shi, babu ɗan da za mu raga mar, babu ɗan da za mu raga masa. Duk wanda ya mana, wallahi muna rubuce da shi, kuma sai mun rama. Muna faɗa masa sai mun rama, muna gaya masa sai mun rama. Haka kuma wanda yake da ikon ya hana bai hana ba, muna gani, muna ji, muna gani, muna saurari. Wanda yake da ikon bai hana, idan ya hana bai hana ba, kenan ya yarda kenan. Saboda haka dukkan jam'iyyun Najeriya muna gaya muku, ku barranta da waɗanda suka zalunce mu, mu kuma mu mara muku baya, ko ku mara baya mu wanda ya zalunce mu, mu kuma mu ruguza ku daga sama har kar, mu ruguza ku daga sama har ƙasa. Saboda haka a kowane mataki kuma ake, domin kuwa an ce iza a bi Ahdari yana ce iza ta ayyanatin najasatu, idan najasa ta ayyana ga ta nan, yace gusul mahalla ya sai a kama ta a wanki. Idan da wani dan siyasa ne ƙwaya ɗaya ya zalunce mu, sai mu kama shi mu mutsuke shi ran zaɓe, mu cire mu yar. Amma yace idan ta ɗaiɗaita sai a wanke tufan gaba ɗaya. Don haka wannan zalunci da aka mana ta ɗaiɗaita, ko dai jam'iyya ta barranta da azzalumai, ko kuma mu mu barrantar da ita daga mulki a ƙasar nan, ko ta barranta ko mu mu barrantar da ita. Kun yi mana sanadi mun shiga siyasa, mu kuma za mu yi muku ritaya. Muna ƙara nana ta wannan, za mu muku ritaya na ba sani ba sabo, ritayan ba zata, Za a daina jin ku cikin, za a daina ambatan ku cikin siyasar Najeriya. Ina wannan karo na zo ne in faɗa cewa wayannan azzaluman da suka zalunci Malam Abdul Jabbar kwata kwata ba su cancanci mulkin Najeriya, ba su cancanci mulki su mulki jama'a ba, ba su cancanta su mulki al'umma ba gaba ɗaya. Saboda me? Suna shiga ruwan badakare ne. Duk abin da aka kawo musu kawai ya musu daɗi sai su ɗauka su yi. Saboda haka sun karkata wani ɓangare su zalunci wasu su bar wasu. Don haka wayannan ba su cancanta ba. Ko gidan tsuntsaye ko gidan kiwon kaji ba su cancanta a ba su shugabancin gidan ba. Saboda haka na zo in kira jama'a, mutanen Ashabul Kahfi na gaba ɗaya na Najeriya, su je su ba da kansu, su yi aiki wa kansu, su naɗa kwamitocin da za su shiga lungu da saƙo su fito da ƙuri'u ranar zaɓe. Tun yanzu a fara wannan, a shiga a wayar da kan mutane, a je a yi katin zaɓe, a fito a jefa ƙuri'a. Sai wannan kenan. Na biyu, mu gaya musu cewa hukuma, wato ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam, Malam Abdul Jabbar ɗan adam ne. Malam Abdul Jabbar ɗan adam ne kuma mafiya nagarta cikin 'yan adam, mutumin da yake ɗauke da mutum sama da miliyan 20, amma kun bari ana aje da shi a wala ana walakanta shi. Saboda haka ku fito ku kare masa haƙƙinsa, shi ma ɗan adam ne. In ba haka ba, kar fa mu zo mu ma muna ramawa nan gaba akan ɗan siyasan da ya zalunce mu, mu gan ku cikin masu kare shi. Wallahi ba za mu ƙyale ku ba. Sannan na gaba, ministoci da suke tare da mai girma shugaban ƙasa, mu ne muka fito muka zaɓi shugaban ƙasar nan, da ƙuri'unmu ya je gunnan, muna da haƙƙi a kanku. Don haka ko dai ku fita daga cikin masu zaluntar mu, masu biyan kuɗi wa kotu suna zaluntar mu a shari'a, ko ku fita daga cikinsu, ko kuma wallahi mu haɗa da ku da su mu share ku ranar zaɓe. Ina gaya muku, sai an daina ambaton ku gaba ɗaya a ran zaɓe. Waɗannan su ne jan hankali a taƙaice, amma akwai maganganu a bakina, ina faɗa, akwai maganganu a bakina. Ƙarya kuke yi gaba ɗayan ku waɗannan malaman. Kun san waɗannan tarkacen hadisan, wallahi ba Malam Abdul Jabbar ba ne ya rubuta, ba shi ya ruwaito ba, ba shi ya inganta ba. Malaman ku su suka yi ƙarya wa Annabi suka rubuta. Ku kuma maciya amana, saboda ku karantar da shi, wato kun saba da shi kuke cin abinci, saboda haka kuna ganin hasada ya dame ku, ga wanda ya zo zai tsarkake Annabi Muhammadu, don haka bari ku fito ku masa sharri. To gaba ɗayan ku a cin abincin ku ya kusa karewa. Don haka Allah ya kai mu ranan, Allah ya kai mu watan 2 na wannan shekara, za al'umman Najeriya za ta sha mamaki. Ranan za ta ga yadda alaramomi suke zaɓe, za ta ga yadda ƙauyawa suke zaɓe, za ta gani za a mana gidadanci. In kai ta sono ne ma a gindin hanci, ranan za mu koya maka hankali a cikin akwatin zaɓe. Saboda haka in Allah ya yarda za mu samu da mu zo da mu samu rana, za mu zo mu baje wannan abu daki daki, za mu faɗi dalilanmu da yasa ba za mu zaɓi wayannan azzalumai ba, da mu kuma ɗaga hannun wanda za mu zaɓa, ba za mu ji kunyan kowa ba, da membarorinmu, da wuraren addu'o'i, da wuraren da makarantunmu, da kafafen yaɗa labarai, da jaridun duniya gaba ɗaya. Za mu ɗaga hannun wanda za mu zaɓa, mu ce jama'a a zaɓuwa ne saboda ya koya ma wani hankali. Mu za mu yi wannan a fili, ba wanda muke kunya, ba wanda muke tsoro. Da baka ji kunyan mu ba, baka ji kunyan Allah ba, baka ji kunyan Annabi Muhammadu ba, wallahi azimi ba za mu ji kunyan ka ba. Na Mustapha.
A kun ji maganan bakin bawan Allah nan, a wato Sheikh Sadiku Inuwa Zubairu, ba wasa ke yi ba. Wai ku use political mind ku ranar zabe daga Nigeria election 2023, wai tun wato azaliman da suke cikin siyasa, ku show musu the door, ku vote su out. A waɗanda yake kuma sun yi niyyar adalci kuma kun san su da adalci, ku taimaka musu su shiga su maintain position cikin siyasar na. Kuma kamar da muka yi muku alkawari, wannan shiri bai yin sawo domin mun samu wani delay ne muka zo muka yi wannan tattaunawa, amma zuwa gaba mun dawo da wato Malam Sadiku Inuwa Zubairu, ya so mu ci gaba da tattaunawa mu, don akwai wani tafiya kan shi, shi sa ba mu so mu ji abin nan too long. In Allah da mun dawo. Shi sa ina ce Sheikh, with wannan nan mun sallama da mutan duniya kenan, ko ba haka ba?
Na'am, Malam Fuad, muna godiya abubuwan da kake yi na da gaskiya.
A komin dacinta, Allah Ubangiji ya tsaya maka.
Amin.
Allah Ubangiji ya saka maka da alheri. Allah kuma ya sa su al'umma su ɗauki wannan, su bar duk wani bambance-bambancen da ke tsakani. Mu fito mu taru mu haɗe, mu share magauta daga doron ƙasa, mu share su a siyasance, mu kawo su daga kawai, mu kawo adalai wanda al'ummar Najeriya za su zauna cikin salama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kun ji bawan Allah nan ya zo straight, bai wani lungu-lungu, ya aje messaging shi, ya ce wai siyasa ne shanin nan, kuma a shiga cikin adilan da ke cikin a supportin su, waɗanda ke ba adilai ba ne. Ya ce yana kiran al'umman, wato adilai Nigeria, su reject corrupt officials in nan, su retire su, su kai su to retirement. Maganar shi nan gaskiya ya yi zafi, ba wasai ke yi ba. Da ka ji muryar shi ka san kaman bawan Allah nan ya shirya ne ya zo yana magana on Cable FM. Ya sake dawowa, ya sake dawowa, domin wai ko rabin maganar shi bai yi ba. Ashe ya dawo sauran maganar nan ba wasa ba ne kenan. Ko rabi fa wo bai yi ba. Ni da na ji an faɗi mini ko rabi bai yi ba, wannan labarin da muke samu yanzu nan shi ya firgitar da ni. Na ce wai a shi wanda zai follow up nan ba wasa ba ne. Website mu na Cable FM shine www.cablefm.com. Ku log on kan wannan site ko access resources ma, ko kuma nambobin mu da ake daukawa duk lokacin da muke shirya muka buɗe phone lines. Until the next presentation, ku stay peaceful, ku stay safe. Na ce muku salam.